To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Tirkas. Uwar gidan Alhaji Bako ta tona wa Alhaji Bako asiri bisa yadda ya auro Asama'u, wato Ma'u. Wannan dalilin ne isa Ma'u ta ce tabbas ina zamanta da Alhaji Bako ba zai yiwu ba. Hakan ne isa to ba komai ne sa matar Alhaji Bako ta tona wa Alhaji Bako asiri ba, bisa dama ta faɗa masa ba ta son a mata kishiya, ta basu ta zauna ita kaɗai. Hakan ne isa aka yi bincike da aka je asibiti aka tabbatar da gaskiyar Alhaji Bako ya kamu da wannan cutar. Dalilin da isa Ma'u ta ce ba za ta daura da Alhaji Bako ba. Kun ji cutar da Alhaji Bako yake da ita, kuma hakan ne isa Ma'u ta taho gidan a daren ta ce ita samsam ina zamanta a gurin Alhaji Bako bai yiwu ba kuma ba zai yiwu ba. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wannan dalilin na isa shi kuma ya ce tabbas babu shi babu aurenta, bisa yadda aurenta ya mutu kuma ta kashe auren nata da kanta. Abubuwan da sauran nata ya faɗawa Ma'u kenan, ya ce samsam babu gudu babu jara baya, aurenta ba zai yi ba. Shi kuma Alhaji Bako ce duk duniya idan bai auri Ma'u ba kuma in bai kasance tare ita ba, ya ce bai san me yake masa daɗi a gidan duniya ba. Hakan na isa baban Ma'u ya zo samu Asma'u yake ce mata ya lafiya, mai ifaru ta da gida a wannan lokacin? Buɗe bakin da suke cewa tabbas wannan mutumin iya da matsala kuma iya da damuwa. Babanta ya tambaye shi, ya tambaye ta kai ce mata wace matsala ce da shi kuma wace damuwa ce da shi, bai sani ba. Bayan ya san Alhaji Bako mutum ne adali sannan kuma ya tabbatar da Alhaji Bako mutum ne ingantacce, dan me za ta faɗa masa wannan kalmar? Buɗar bakin Asma'u wato ko Ma'u ta ce wannan maganar ba za ta iya faɗa masa daga bakinsa ba, amma idan iya so ji gaskiya isami uwar gidansa, za ta faɗa masa duk abin da yake tafi. Kuma ta ce ita ce ta tona wa Alhaji Bako ma asiri, ba ma wani ya tona masa asiri ba. Buɗar bakin baban Ma'u yake ce mata, kin tabbatar da zancen nan da kike faɗa min gaskiya kika faɗa min gaskiya kike faɗa, ba kin faɗa ne san kanki ba? Ta ce tabbas ta faɗa masa gaskiya, ba ta faɗa ne san kanta ba. Abubuwan da ta faɗa mahaifin nata kenan. Mutane suke cewa dama tabbas Alhaji Bako kowa san shi da cutar HIV, kuma kowa san shi da matsala ta ɓangare ta wannan. Wannan dalilin ne yasa ta ce tabbas ita ba za ta iya zaunawa tare da shi ba. Amma saboda mahaifinta iya da kuɗi kuma iya da son abin duniya, haƙuri yake bata, yake ce mata haƙuri ta zauna tare da Alhaji Bako, komai zai wuce kuma zai samu lafiya, tunda akwai magungunan da ake sha har ake warkewa, in ji baban Ma'u wato Asma'u kenan. Amma ta ce da baban ta ce wasu ina gaskiya ita ba za ta iya zama da Alhaji Bako ba, saboda ba mutum ne mai lafiya ba, kuma tana tsoron kar je shafa mata ita ma cuta. Abubuwan da ta faɗa mahaifinta kenan, kuma ita ma tabbas ta zo da hujja kuma ta zo da magana mai kyau, saboda ta ce ba za ta iya zama da Alhaji Bako ba saboda mutum ne nan mara lafiya. Kun ji abin da ya fito daga bakin mahaifinta, maganar da iwa Asma'u a ƙarshe ya ce ko ta zauna a gidan Alhaji Bako ko kuma shi da ita haihata haihata. Wannan dalilin ne isa mutane suke ganin tamkar abubuwan da suke wa 'ya'yansu, iyaye suke yi wa 'ya'yansu, ta wani fanni bai dace ba kuma bai kamata ba, musamman Alhaji Bako da ba mutum ne mai lafiya ba. Saboda abin duniya kuma saboda kwaɗayi irin na mahaifi, sai ce dalle sai dole yarsa ta zauna tare da mai kuɗi. Wannan dalilin ne yasa ita kuma take ganin gaskiya ba za ta iya zama da Alhaji Bako ba. Kuma ta ce kura za ta zauna da Alhaji Bako, ta ce ko da abinci ba fa za ta ɗora masa da hannunta ba, saboda mutum ne nan ingantacce ba, sannan kuma ba mutum ne nan mai lafiya ba. Abubuwan da fito daga bakin uwar gidan Alhaji Bako, ta ce Allah shi ƙara kuma Allah ya maimaita haka so miliyan ba ma so dubu ba, in ji.